To jama'a, Malam Nasir El-Rufai ya zargi gwamnatin jihar Kaduna bayan ta kama ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar sa na SDP.
'Yan uwana mutanen Najeriya, jiya an kama abokin aikinmu Jafaru Ibrahim Sani, ya je Hamdala Hotel Kaduna ya wani abu nasa. Ana kama shi aka kai shi gaban magistrate, sannan magistrate ya sa aka kulle shi.
Kamar dai da kuka ji, a yau ne da ya wallafa wannan sabon bidiyon nashi a pejin sa na TikTok, inda yake zargin gwamnatin jihar Kaduna ta kama ɗan jam'iyyar su ba a bisa ka'ida. Yake zargin gwamnatin jihar Kaduna da yunƙurin karya lagon 'yan jam'iyyar su na SDP. Kamar yadda kuka san cewa ba da jimawa bayan da Malam Nasir El-Rufai ya koma jam'iyyar SDP, sai da wasu kwamishinoni guda biyu suka koma jam'iyyar ta SDP. Kuma kamar yadda kuka ji, a wannan satin ma sai da Mejo Hamza Al-Mustapha ya koma jam'iyyar ta SDP. Mafi Malam Nasir El-Rufai ya roƙi manya-manyan 'yan jigajigan 'yan siyasa a Najeriya, tun daga kan Atiku Abubakar, Peter Obi, Rotimi Amaechi da kuma sauran manya-manyan 'yan siyasa a Najeriya, yake roƙon su cewa su dawo jam'iyyar SDP. Kuma ya ƙara da cewa Alhaji Atiku Abubakar ba abokin hamayyarsa bane, abokinsa ne a wajen aiki. Amma fa suna ganin cewa wannan ƙoƙarin da Malam Nasir El-Rufai yake yi kamar yana yunƙurin tsone ma shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ido. Yayin da suke faɗin cewa fa muddin manya-manyan jigajigan 'yan siyasa suka haɗe a wannan jam'iyyar, to za su iya samun nasara akan shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu. Amma shin me ra'ayi game da wannan ƙoƙarin da Malam Nasir El-Rufai yake yi domin ganin cewa ya fuskanci jam'iyyar APC? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.